Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 35. Kin ci gidanku na ce. A'a na roro Tani tana da gaskiya fa. A baya ma dokin zuciya ne yasa har ta iya biye ma zuciya ta bar yaranta. Ai tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Ni ina ganin kai Kaila ka yi haƙuri kawai. Yara dai ka san inda suke a hannun gyatumar su. Duk sanda kake son ganin su babu mai hana ka zuwa ka gansu. Zancen tashin hankali ma bai taso ba, cewar Gwaggo Ige. Bashi Ige in ya ji ba zai bar min su ba, ai sai mu shiga kotu. Kaga haƙƙin su na baya da ka kasa saukewa, a yi maka list ka biya. Sannan alƙali ya karɓar min dukiyata daga hannunka ka koma matsiyaci yanda kake a baya. Na kakkafe shi da idanuna da suka kaɗu suka yi jawur. Wallahi ji nake kamar in dira a wuyan shi. Ganin irin fusatar da na yi ne yasa Kaila saurin janyewa. To shikenan Shanunu, ni ba zan yarda mu tsaya a gaban kotu da ke akan yara ba, amma ina roƙon ki da girman Allah ki koma ɗakin ki mayar da auren mu. Isa baka ce komai ba har yanzu. Murmushin mugunta ne ina bin su da idanu kawai. Isa ya soma jawabin shi. To haka ne maganar ka. Maganar tsayuwa a kotu ba ma ta taso ba. Mu alfarmar da muke nema a wajen ku baffa. Umma Suleiman, ki yi ma Allah ki dawo ɗakin ki ko dan saboda yaran ki. An riga da an haɗu tunda yara bakwai sun haɗa. Komawar ki shi zai samar ma da yaran daraja. Su Amina sun riga sun kawo girma. Ba daidai ba ne a ce kina matsayin bazawara yaran a hannunki za su zauna ba. Da uba ake ado, darajar su gidan mahaifinsu. Ni shawara ta Umma Suleiman, ki daure ki sake ba Kaila dama ta barkatai. Na san yana da tulin tarin laifuffuka da dama a wajenki. Ni na san komai, babu kuma irin rikicin da na yi da shi irin babu kuma irin rikicin da ba mu yi ba akan irin zaman da yi da ke a baya. Wallahi Tani, daga ranar da kika fita cikin rayuwar Kaila, daga ranar ya shiga taitayin shi, ya gane matsayinki. Hidima kam kin yi da Kaila, sai dai mu ce Allah ya baki lada. Falon ya ɗauki shiru, ni kuma sai kokawa nake da hawayen da suke shirin zubo min. San bana fatan Kaila ya ga hawaye a fuskata, kuma in mutuntawa yake yana dawowa ban ga wani mutum a duniya da sai sa in koma aure da Kaila ba. Baffa ya ce, Malam Isa, zancen ka babu son zuciya a ciki, amma mu ba mu da ikon tursasa Tani ta koma ma tsohon mijinta, face in tana son koman. Wannan ya rage ga Kaila ya nemi yarjewar Tani. In ta aminta shikenan, in bata aminta ba shikenan. Amma Tani, na ji kina maganar dukiyarki, kuɗaɗen ki ne a hannun shi ko ya abin yake? Inno da bata ce komai ba ta ce, kar ka shiga wannan layin Baffa, tunda har ya yarda yara su zauna a hannun uwarsu, ai mun fita. Batun komai kuma sai in ta amince. Inge ba su waje, sannan Baffa Inno ta riƙe suka fita, ɗakin ya rage sai mu uku. An rasa mai cewa komai. Shanono, wallahi da gaske nake son ki dawo ɗakin ki, ba yaudara ba ce. Isa shine shaidata, tun ranar da kika tafi na yi nadamar fitar ki a rayuwata. Kullum a cikin tunanin ki nake tsawon nan shekaru da suka shuɗe. Da za ki yi min rai sai mu koma. Irin kallon da na watsa ma Kaila ne yasa ya shiga inna inna ta dole. Ƙare musu kallo na tas cikin nutsuwa na miƙe tsaye, ya ƙara kafe ni da idanu kamar zai cinye ni. Murmushi na saka mishi na girgiza kai, sai da na kai bakin ƙofa kana na ce, ku sauka lafiya. Na yi ficewa ta ina ji suna haɗa baki wajen kiran sunana. Ina fitowa Sani na shigowa cikin gidan, da ganin idon shi ya ci kuka ya gode wa Allah. Tausayin shi ya kama ni. Sani yana burge ni yanda yake tsananin ƙaunata. Hannun shi na kuma na kama muka bar gidan zuwa nawa gidan. Yaran na samu sai hira da shewa suke yi. Dauda na zaune yana waya, sai wani kashe idanu yake yi. Suna ganin shigowar mu duk suka yo kaina. Zama na yi na ɓoye damuwata, na shige cikin su muka ɗan taɓa hira. Ige ce ta yi sallama ta shigo. Tani, yaran su zo, babansa zai musu sallama. Umarnin fita na ba su. Sani kuwa ya fita ya dawo. Umma, yaya kuka yi? Ba dai tafiya da su zai yi ba ko? Dariya na yi na ɗan kai mishi dukan wasa, shi ma dariya ya saka. To Habiba Bala, in ka dawo sai in baka labari. Ai Dauda ya fashe da dariya shi ma jin na ambaci uwar shi. Sai lokacin na ga Sani ya sau ajiyar zuciya. Suna fita na kalli Dauda na ce, ke ka shirya weekend zan kai ka gidan mahaifinka ku gaisa, mu shiga mu yi zumunci da yara duka. To inna ta, Allah ya nuna mana, amin. Da wa kake waya? Dan na fahimci kamar mace ce ko? Kai ya shiga sosa yana dariya ƙasa ƙasa. Murmushi na yi, wai Dauda har an san soyayya. To na fahimta budurwa ce kayo kenan ko? To yayi ai. A ina take yarinyar? Me matakin karatunta? Yarinya ce shekarar nan za ta gama sakandare, kuma ta ce babansu sai yayi musu aure suke jami'a. A Bauchi take. Kai na gyaɗa na ce, gyatumarka ta san kana da budurwar ko bata sani ba? Bata sani ba innata, da na so sai mun fahimci juna ne. La hakan kuskure ne, in ka je ka sanar mata don ta san ka girma. Sai yaushe zaka soma zuwa aiki? Da batun shago kuma fa? Zama ya gyara ya ce, Monday zan soma zuwa wajen aiki. Shagon kuma ummata ta ce za ta sa Abba ya nema min inda ya fi Fuskar jama'a haka. Kai na gyaɗa, to Allah ya sa mu dace. Kiran sallah azhar ne yasa ni miƙe zuwa cikin ɗaki na, shi kuma Dauda ya fita dan zuwa masallaci. Na daɗe a bayan gida ina kuka da in ba yin shi na yi ba zuciyata ba za ta samu sassauci ba. Sai da na ƙoshi kana na ɗauro alwala na fito. Ina gidan da sallah na kunna wayata. Saƙonni uku suka shigo a jere, biyu na Jege ne, ɗayan na Oga Rashid ne, kuma duka zafafan kalaman soyayya ne. Kowa na ƙoƙarin kafe tashi gwamnatin. Ido na lumshe ina hango su duka biyu a idanuna. Sallamar Dauda ne yasa na fito. Inna ta su Sani fa ba sa gidan Inno, kuma ban haɗu da su a masallaci ba. Dan gaba na yanke ya faɗi, na shiga doka kiran wayar Sani, har wani dishi-dishi nake gani. Sai da wayar ta kusan tsinkewa Sani ya ɗaga. Kuna ina? Yayanku ya ce ba kwa gidan Inno. Dariya Sani ya fashe. Umma, muna Sad Store, baba zai masu Amina siyayya. Ni ban so bin su ba ma, ina tsoron kar ya gudu da su ne shi yasa na bi su. Wawuyar ajiyar zuciya na sauke. To shikenan, sai kun dawo. Ni fita ma zan yi yanzu, zan koma aiki, sai ku zauna gidan Inno. Sallama muka yi, na ajiye wayar na koma ciki. Wanka na sabunta, na sake kayana na fito tare da Dauda muka fito. Ya kulle gidan, ni kuma na shiga mota na bar unguwar dan bana ƙaunar abin da zai sama mu haɗu da Skaila. Kira ne ya shigo wayata, na duba lambar da kyau. Lambar da maras kunyar yaron nan ya kira ni da shi ɗazu ne. Banza na yi da wayar. Ina tunanin to ni me zan ce ma Oga Rashid gobe in ya zo wajena. Da wannan tunanin na ƙarasa gidan Habiba Bala. Mai gadi ya wangale min gate na shiga. Fitowa ne ina tafe, gefe na na faɗuwa. Gabana na faɗuwa. A falon ƙasa na tarar da Hajiya Kilishi da Khadija matar Jiga da wasu mata dai haka. Da fara'a na gaishe su, su ma suka amsa min cike da fara'a fuskar su. Bayan mun gama gaisawa sai na haura sama zuwa ɗakin Habiba Bala. Tana zaune a kujera tana kallo. Ta yi ado shar da ita, fuskar ta har wani annuri take sake fitarwa. Amarya ba kya laifi, irin wannan kyau haka. Habiba Bala, zaki kashe ni. Dariya muka yi, ta bani hannu muka tafa tab. Waje na samu na zauna, in ce dai angon ya fita dai ko? A'a, da muna zaune ma muna kallo. To babban yaron shi ne za su wuce Jiga da iyalin shi, shine ya buƙaci yana son su tattauna wata muhimmiyar magana. To ya garin? Tana faɗar haka ciki na ya murɗa. Shi kenan yaro yana shirin tona min asiri. In kasa fita daga gidan dan tsananin kunya. Ya dai ƙawata, lafiya yake kuwa? Na ji Habiba Bala na tambaya ta. Lafiya ba lafiya ba. Ina cikin tsaka mai wuyar fita. Habiba Bala, da farko dai Kala na cikin garin Kano, ko in ce miki yana Sati Store, wai ya je yi ma yara siyayya. Da ya zo ya tafi da yaran shi ne. Da dai ya ga a tsaye nake kamar nonon maza shine ya janye. Ni ai na so ya kafe. Dan sha'awar rikicin nake yi ƙawata. Dariya ta saka ta ce kuma har ya iya fuskantar ki akan shi ya zo tafiya da yaran. Lallai Kaila ba shi da kunya. Yaran da a da tsakaninsu da shi zagi da hantara ne, sai yanzu yake son kasancewa tare da su, lallai ya kyauta. Kuma ma har suna batun in koma ɗaki na saboda yara, shi da abokin shi yana ta faman kwatanta min Kaila yayi nadamar sakina. Ke soki burutsun zance dai, da yaji ina son fasa mishi taya ne fa ya haƙura. Ni duk ba ma wannan ba Habiba, wallahi a cikin matsala nake. Wala al'amari ne yake shirin faruwa a cikin gidan nan naku Habiba Bala, ko ma in ce miki asiri na ya kusan tonuwa. Ban san irin kunyar da zan ji ba in abin nan ya fasu. Ban san ya uwar gidanki za ta fassara lamarin ba. Shiru na yi duk na duburburce. Uwar gidana kuma Shanono, wai me ke shirin faruwa da ke son ɓoye min ne? Shanono, ashe kina min ɓoye ɓoyen sirrin ki kenan, ni ban sani ba ashe. Yawu na haɗiye na ce ba ɓoye miki na yi ba. Bagatatan abin ya riske ni. Da na ɗauki maganar a matsayin shirme daban kaura irin na yara. A yanzu ƙawata dole in bayyana miki abin da ke faruwa. Ko dan mu haɗu mu yi mafita. Kai na sauke na kasa cewa komai. Habiba Bala kuma kafe ni da ido ta yi tana sauraron mai zai fito daga bakina. Muna cikin wannan zama na kurame muka jiyo sallamar Alhaji Nura daga bakin ƙofa. Gabana ya tattake ya faɗi. Ji na yi tamkar ƙasa ta tsage in faɗa ciki saboda tsabar yadda na muzanta. Jina nake kamar tsirara. Alhaji, ka shigo har su Jegan sun kama hanya kenan. Ajiyar zuciya mai mugun nauyi ya fesar kafin ya ce tafiyar za ta iya kaiwa gobe dai. Barista, barka da zuwa. Habiba, same na a ɗaki mi magana, za mu fita ne da Jega. In buɗe bakin amsa Alhaji Nura na kasa, ba ni da kalma ko guda a bakina. Lallai Jega ya zubar min da mutunci na. Jin irin gaisuwar yau da Alhaji Nura ya min kamar ba shi ba ne ɗazu suka kira ni a waya cikin fara'a ba. Wannan yaro ya bar min da gari, ba ni ba sake zuwa gidan Habiba Bala har gaba da abada. Ita kanta a sanye ta ce ƙawata ina zuwa, bari in dawo. Bayan ta na bi da kallo na fice. Tafiya nake kamar munafuka. Ina ta leƙo tsoro na Allah tsoro na karin haɗu da kishiyar Habiba Bala a hanya. Ita ma ƙila Labarin ya isa kunnenta. Cikin sa'a kuwa na fita har tsakar gidan ban haɗu da kowa ba. A wajen ajiye motoci na ci karo da Jega yana jingina a jikin motata. Kallo na ƙare mai da alamun yana cikin tashin hankali mai girman gaske. Idanuwan shi yayi jawur, ƙuri ya ƙura min idanuwan shi ya kasa ce min komai. Ni ma ban tanka ba na shige motata kawai. Abin mamaki har na soma tafiya Jega bai ce komai ba, bai kuma daina bina da idanuwa ba. Kallon da yake min yana bani kunya ainin a shekaruna. Wani tunanin ne ya zo kaina. Jega, gobe da yamma ka kira ni, zan ba da adireshin inda za mu haɗu. Ina son mu tattauna kafin ka koma garinku. Sannan kar ka bari damuwa ta damu rayuwarka, ka cutar da jikinka da iyalanka. Duk abin da mahaifinka ya yi maka kai ka ja ma kanka. Mai taurin kai zai iya fuskantar halin matsi fiye da wannan. Har zan wuce yayi saurin zuwa daidai windo na. Barista masoyi ba maƙiyi ba ne. Jega masoyin gaskiya ne mai ɗauke da burin kowa miki sauye-sauye a cikin rayuwarki. Duk da dama na san ba zan same ki a cikin sauƙi ba, amma ya fi kyau iyayena da iyalaina su san da zaman ki a cikin rayuwata. Zuwa yanzu na yi imani kowa na cikin gidan nan ya san me sirrin zuciyata. Allah ya kai mu gobe. Zan kira ki in babu damuwa mu haɗu a Minjibir da misalin 5 zuwa 6 na yamma. Na gode da wannan gayyatar da kika yi min, duk da na tabbatar shirin yaƙata kike yi, amma ni ba matsoraci ba ne in dai akan ki ne. Daddy kan shi ai ko babu komai ya san ya haifi jarumi. Kawar matar shi nake so kuma zan aura da yardar Allah, sai na ɗora miki cikin 'yan biyu. Yana kaiwa ƙarshen maganar shi juya shigewar shi cikin gida. Ƙurnabi na bi bayan shi da kallo. Kyakkyawa ne irin kyawu na matasanmu na arewa. Yana da tsayi da cikar zati da kamala. Shi ba mai ƙiba ba kuma ba siriri ba. Fatar shi kuwa wankan tarwaɗa ne. Sumar shi bata da yawa kuma ba mai sulɓi bace. Yana da ƙasumba da cikar gemu irin na mahaifin shi sak. Wannan gemu ya ƙara mishi zati da kamala ya kuma ɓoye ɗanyantakar da ke fuskar shi. Dan in a fuske ka kalle shi ba za a yi mai kallon yaro ba. Muryar shi tana da kauri sosai irin na cikar mazantaka, domin ƙaramar murya ga maza ba abun burgewa ba ne sam. Jega dai yana da madaidaicin kyau a taƙaice za mu ce ba shi da wani abu na zahiri sai kusakurai da ba a rasawa a rayuwar ɗan adam. Ɗan kasuwa ne shi kuma ya yi digiri a fannin kasuwanci domin gadar mahaifin nashi. Ƙaton uba shagon kayan atamfofi da lesuka yake da shi a garin na Jega. Kusan kaf Jega babu shagon da ya kai na Jega yawan kaya da yawan kwastoma. Daidai gwargwado yana zaune da matar shi da suka yi auren soyayya lafiya. Yana kuma iyakar ƙoƙarin shi wajen bawa ɗiyoyin shi tarbiyyar Islama, amma yana da yawan fushi da zafin kishi akan abin da yake so. Sannan yana da kulafaci gami da naci akan duk abin da ya saka a gaban shi. Yana da ƙanne biyu rak, duk mata suna aure, ɗayan na aure a jihar Borno, ɗayar kuma tana cikin garin Kano. Wannan shine takaitaccen tarihin Jega. Kaila bayan sun dawo da yara gida da uba-uban kaya cike da but, ya so ya sake samun damar keɓewa da Shanono, amma sai suka yi rashin sa'a bata nan. A cikin gidan su Inno aka jibge kayayyakin su buhun shinkafa ne, katan-katan na su taliya, makaroni, kuskus, omo, sabulun wanki, sabulun wanka, suturu, kayan kwalliya. Babu dai tarkacen da bai siyo ba, dan ya ce baya buƙatar Shanono ta sa ko ƙwandala a sha'anin ciyar da yaran shi. Ta fitar da su, neman lafiyar su, ilimin su, shi zai tsaya masa akan komai. Duk abin da ya taso a kira shi a faɗa mishi. 200,000 ya ba Inno a ajiye ma Shanono na dangane da karatun yaran shi, in ma ba su isa ba zai ƙaro ko nawa ake buƙata. Sannan su yara matan ya ce zai sa Amadudu mijin Hindatu ya kawo musu mota saboda su dinga zuwa makaranta, tunda Sani shi ma karatun shi yake yi. Ya yi ma Sani alƙawarin zai yi mishi cuku-cuku ya samu transfer daga jami'ar Jos zuwa Bayero University. Bayan sun gama sai suka nufi hanyar Zaria. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.